Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online TV. Tasha ce, kar dai ku manta, mai kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Haɗi da shirye-shirye mabambanta wanda za su ƙayatar, su faɗakar, su kuma ilmantar da al'umma. A yau cikin shirin nan namu mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, wanda a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci muke baiwa 'yan siyasa dama domin su shigo su bayyana ra'ayoyinsu ba tare da cin zarafi ko sukan lamirin kowa ba. A yau a cikin matashiyar shirin namu za ku ji mu ɗauki ne da bayanai musamman waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Kamar da yadda muka yi muku bayani, a cikin shirin na Siyasa Rigar 'Yanci za mu tattauna ne da mataimakin jam'iyyar APC na yankin gundumar Nasarawa, wato Babangida Mai Gwandu Bayis. Sunana Yahaya Abubakar, sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda shirin za ya kasance.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Honorable, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ɗan jarida yake bayani, sunana Babangida Mai Gwandu, mataimakin ciyaman na jam'iyyar APC na mazaɓar Nasarawa, kuma state coordinator na Asiwaju Kaura Support Organization.
To, masha Allah, idan za mu faɗa cikin shirin gadan-gadan. Honorable, gashi a daidai lokacin da jam'iyyar ku take dab da shiga cikin zaɓen ƙananan hukumomi wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana a watan da ke kamawa. Shin a daidai wannan gabar mun ga wasu daga cikin 'yan jam'iyyar hamayya suna ta tsallakowa suna dawowa jam'iyyar ku. Shin ko menene dalili?
To, assalamu alaikum. So da yake yadda ka yi bayani, zaɓe na ƙananan hukumomi yana zowa kuma lokaci ya yi. Kuma kana ganin 'yan wata jam'iyya suna shigowa. To wannan ba komi na ba, taimakon Allah na kuma da tausayin da Allah ya ba gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Domin duk wani ɗan jam'iyya mai son ci gaban jiha te, to bai zai bari wanga jirgi da ya ɗauko jama'a ba, bai zai bari ya wuce shi bai riƙe shi ba. Domin me? Domin duk wanda ya san yadda jihar Kebbi take, ya san an kawo ci gaba mai yawa a jihar Kebbi. To shi yasa haga duk wani ɗan wata jam'iyya, in dai wanga mai kishin jiha na, sai aikin da Ƙaura ka yi ya ba shi sha'awa. To shi yasa kaga duk waɗannan abubuwan mutane na shigowa suna tahowa domin su ba da nasu gudunmuwa a ciyar da jihar Kebbi gaba. To shi yasa kaga har koyaushe baƙi na shigowa, da dai ka shigo za ka zama ɗan gida, da ka shigo za ka zama ɗan gida. Mu wannan abin jin daɗi na gare mu, domin idan babu alheri babu jama'a. Alheri shi ke kiran jama'a. To alheri na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi yasa kaga duk wasu 'ya'yan jam'iyya masu kishin jihar Kebbi suna shigowa a cikin tsarkakakkar jam'iyyar mu ta APC.
To, Honorable, idan muka kalli yanayin shigowar su waɗannan jama'a cikin jam'iyyar ku ta APC, baka hasashen cewa watakila zuwan su zai zama ma jam'iyya wata matsala nan gaba? Bi ma'ana kawar su nemi wani jagoranci a cikin jam'iyya wanda idan ba su samu ba zai zama sanadiyar kila samun wata baraka ta daban?
Eh to, ka san ita siyasa tana da wani abu. Da wanda ya shekara 10 cikinta da wanda ya shigo yau, yadda ka san musulunci, da kai da ka daɗe ciki da wanda ya shigo yau duk musulmai kuke. To da wanda a ɗan APC dori da wanda ya shigo yanzu duk sun zama guda. Sannan idan muka ba shi membership card, takardar zama ɗan jam'iyya, zama ɗan jam'iyya. Idan yana neman wani abu zai iya shigowa ya nema, idan Allah ya sa ya samu to Idan bai samu ba, mu dama addu'a muke yi. Duk wani mai shigowa cikin jam'iyyar da gurin ruguza muna jam'iyya, kada Allah ya ba ya sa. Kuma kada Allah ya sa ya gane komi a cikin shigowar da yi. Don mu jam'iyyar APC muna son waɗanda adda gaskiya cikinta, kuma irin mu rantsatsi a ciki, muna son ire-iren haka nan su shigo cikin jam'iyyar APC. Amma idan ka shigo da wata manufa taka ta karan kanka, bai manufar jama'a ba, kada Allah ka sa ka more ma shigowa cikin jam'iyyar APC.
To masu kallon mu da sauraro, kamar dai da muka faɗa muku da farko cewa muna cikin wannan tasha mai suna IMS Online TV, inda muke gabatar da shirin nan na Siyasa Rigar 'Yanci, inda kuma muka ɗauko malami masani kuma mai fashin baki akan lamuran siyasa, kuma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na gundumar Nasarawa da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu nisa kana mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. Honorable, mu kalli irin yanayi da kuma salo wanda ake fama da shi, musamman matasan Najeriya, ko in ce matasan arewacin Najeriya. Wannan salo sun ɗauko shi ne bisa ga a iya cewa la'akari da wata ƙasa da ke nan Afirka ta yi wannan salo na zanga-zanga, ko in ce bore ga jagororinta. Wannan abu da ƙasar Kenya ta yi kusan a iya cewa yana daga cikin dalilin da yasa al'ummar Najeriya ke ƙoƙarin yi ma wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu bore domin su yi koyi da ƙasar Kenya. Ta yaya kake ganin wannan zanga-zanga zai kawo maslaha ga dukkanin wasu matsaloli da ake fama da su a faɗin Najeriya?
To, game da magana da kai na harkar zanga-zanga waɗanda wasu ka shirye-shirye yi. So, bisa da haƙiƙanin gaskiya, wagga magana da ka ɗauko, dole mu zo mu faɗa mu kanmu gaskiya kuma mu yi ta gaskiya, domin duk abin da ka yi ba a cewa idan kana siyasa idanunka su ruhe, bai za ka faɗi gaskiya ba. To ana mutuwa, idan ka je za ka ce ma Allah miye. To amma zanga-zanga, tsarin mulkin Najeriya ya ce idan shugabanni ba su yi maka daidai ba, kana iya zanga-zanga domin su sani. Amma zanga-zanga, wace irin zanga-zanga? Domin mun samu report na cewa wannan zanga-zanga wasu 'ya'yan jam'iyya ne suke shiryar da zanga-zanga ga domin a samu tashin hankali, a samu kashe rayukan mutane, domin su ɓata mu gwamnati suna, domin jibi idan sun ka tuwo a zaɓe su. To wannan abun dole mu yi ta ciki kuma mu faɗa ma mutane wannan bai zanga-zangar gaskiya ta ba, bai zanga-zangar girma da arziki ta ba. Wannan zanga-zanga ana son ta shigo da siyasa ciki. To don ko haka mu mun ƙaurace mu wannan zanga-zanga. Sannan ina kira da babban murya, 'yan Najeriya, ku sani wannan zanga-zanga talaka ku ne za a sawa cikin matsaloli na domin idan hankali ya tashi, kai talaka ba ka san inda ka yi ba. Amma idan zanga-zanga irin yadda muka san ta zanga-zanga ta dori wanda, amma tun da ta kawo ta hakan ga, 'yan Najeriya, ku ƙaurace mu tashin hankalin da aka so a yi yanzu.
Wasu masu kallo da sauraro za su iya cewa Honorable kila baya cikin damuwa, ko kuma akwai abinci gidan shi, ko kuma ba a kashe wani nashi ba, ko aka ɗauki wani nashi yasa yake wani haka. Me za ka ce ta wannan gehen?
Eh, ni tun in ka kula, ba ka bari na kai ƙarshe ba. Ai tun farko sai da ni ce ma kada siyasa ta ruhe muna idanu mu ki faɗin gaskiya. Siyasa kar ta kai haka nan gare mu. Ai ban kai ma aya ba, sai ka kace ni. To bari in isuwa ma ayar da To abinda annan, ita Wannan abun da ka gani, sun aza tubalinta bai bisa ta kashin rayukan da ake yi na jama'a ba.
To mu tai.
Kowa ya san dai inda an ka hito, wallahi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da kashin rayuka abu ya yi sauƙi, sai dai ba a samu kare shi kaɗan duka ba. To Allah shi ke kawo sawaba. Sun ce zanga-zangar yunwa, zanga-zangar yunwa, sun tara da mutane barayi da 'yan iska, a bi shagunan mutane ana bugewa, yunwa yunwa, ana mai da mutane baya. To wannan shine ba mu da haka nan ba. Sannan mai girma shugaban ƙasar Najeriya, magana muke son mu shaida maka, domin wasu idan muka faɗi da kafafen labarai tana iya kaiwa gare ka. Duk wanda adda gudunmuwa wanda wannan magana da ni za ta iya kaiwa da kunnen shugaban ƙasa, shi yi wannan gudunmuwa shi kai. Akwai abu guda huɗu zuwa biyar a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a matsayina na masoyinka, a matsayina na wanda ya bi birni da ƙauye biɗan kuri'ar jama'a domin a zaɓe ka. Na yi wannan magana domin su yadda a tsakanina da kai. To zan yi magana guda biyar. Abu na ɗaya, an cire tallafin mai. Wannan mun san ƙasashe da yawa ba su da wannan tallafin mai kuma suna rayuwa. Amma muna neman ka domin idan an ka cire tallafin mai, to a sai a biyo da hanyoyi. Waɗanne irin hanyoyi na? Sai a zo kamfanunnukan da akwai duk cikin na Najeriya, sai a rage musu tallafin da gwamnati ka ansa gare su, ma'ana revenue.
Haraji.
Haraji wanda gwamnati ke ansa gare su, sai a kace su, sai su ko kamfanin nan sai a bi su, a ce tun da mun rage muku wannan harajin, duk abin da za ku bugawa ya zama ta sauƙi, ya zama ta sauƙi da rayuwar ɗan Najeriya. Sannan abu na biyu wanda nake son in faɗi, dukkanin gwamnati muna ba da shawara, duk abinci wanda aka fitowa da shi waje, gwamnati ta ɗibi wannan in tallafin na mai, tunda an cire tallafin mai, sai a ɗan ɗibai sai a sa tallafin abinci. Ya zama gwamnati tana iya yin oda abinci mai tallafi, ta ba ta sai suwa mu ɗan Najeriya.
A karya farashi ne.
A karya farashi ne, ta sai suwa mu ɗan Najeriya. Shi wannan ba an yi shi ya zama tabbacin ba, a'a, an yi shi ne kamar wucin gadi.
Na wucin gadi,
Eh, ka gane, idan manoma ya zama tun muku manoman Najeriya, idan za su iya noman da suka iya ci da Najeriya da kyau da kyau, sai a cire wannan ɗauko abinci waje. Amma yanzu cikin halin da ake ciki, a ɗauko abinci waje a sa mai haraji, duk shi na a matsalar talaka, domin ya same shi da sauƙi. Sannan kamfanonukan su a rage musu harajin da ake ansa. Sannan akwai wani abin da gwamnati shugaban ƙasa wanda Buhari ke yi, wanda lokacin da ka hau, babanmu Bola Ahmed Tinubu, ka yi magana ka ce za ka ci gaba da abin nan, abin nan bai ƙaramin tasiri gare da rayuwar matasa ba, musamman 'yan fawa.
Na uku kenan. Kamar mene?
Akwai matasa ga suna sun ƙara makaranta, ba su da aiki. Lokacin gwamnatin Buhari, da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi za su iya cika abin nan bai tare da kowa ya gane su ba, su samu ɗan wani abu ana ba su wata duk. Ba a san iyakar wanda ya gina rayuwa ta da harkar yan fawa ba. To ina kira, ina mai ba da shawara, abin nan a yi gaugawan mai da shi. Sannan abu na huɗu, akwai wani wanda shugaban ƙasa Buhari ke yi, akwai ciyar da yara na 'yan makaranta. Yanzu iya bincikenmu, yara sun ragu sosai akan babu ɗan abincin nan da aka ba su makaranta. Idan muka je ƙauyuka, in malaman makaranta ne sun tabbata mana yara sun bar zuwa makaranta don cewa suka yi babu abinci. To wannan ina kira da shugaban ƙasa shi yi gaugawa mai da abin nan, domin abin nan ba ƙaramin tasiri gare shi ba. Cikin tasirin da aka gare shi, kaga yara su je makaranta, su matan da an ka ɗauka an ka ba su kuɗi su wa yaran na abinci su te su a ci da yaran nan, matan nan su ko abincin nan da sun kai sun amfana da shi. Mutanen nan masu sana'a waɗanda an ka tai an ka so kayayyakin nan gare su, aka kai musu kuɗi, sun amfana da abin nan. To abin nan ba ƙaramin amfani gare ba. Harkar albashi, harkar albashi, duk ƙasar da an ka cire na tallafin mai, albashin su da yake yanzu an gama issue ne. Sannan ni ina kuri, wasu sun ce gwamnatin jihar Kebbi ba a taga an jero ta cikin gwamnoni da suka ce za su iya Ƙaramin ƙarancin albashi Na 70,000 ba su ga gwamnatin jihar Kebbi ta shigo, sai na ce gwamnati jihar Kebbi ai tun ba a yanke ba, ta ce duk abin da gwamnati sama ta yi, ita shi za ta yi.
na 70,000.
To wannan mu wannan abun da gwamnatin jihar Kebbi ta yi, insha Allah mun san da an fara, gwamnatin jihar Kebbi za ta fara. Waɗannan taimakon da na faɗi, idan magana za ta iya kai da mai girma shugaban ƙasa, a yi gaugawar ɗaukar waɗannan abubuwan a yi su domin ɗan Najeriya ya samu
Mu yi waiwaye a don tafiya, honorable. Ba da jimawa ba aka samu cewa matasan jihar Kebbi sun gabatar da wani tattaki na musamman wai na nuna rashin goyon bayan wannan zanga-zangar da ake shiryawa. A ɗayan ɓangare, wasu daga cikin al'ummar jihar Kebbi sun yi Allah wadai da wannan tattakin da matasa suka yi, cewa mafi akasarin waɗannan matasa wasu suna da yunwa a cikinsu ko kuma suna da matsaloli waɗanda ba a rasa ba a gidajensu, amma kuma sun shiga cikin wannan zanga-zanga. Ta wannan gehen, me za ka ci?
To, duk wanda sun haga laihin matasa na sun mance da jihar Kebbi, shin bai garin Abdullahi Gwandu ne ba? Garin Abdullahi Gwandu ne. Munan ba a tashin hankali. Duk abin da an kai birnin Kebbi ba a tashi hankali. Gwandu ba a tashi, garin Abdullahi Gwandu ne. Babu tashin hankali gare mu. Insha Allah matasan jihar Kebbi sun yi wannan abu ne domin abubuwan da suka ji an shishirya, domin su kada waɗannan abubuwan domin kar ta faru gare mu. Sun yi wannan abu ne domin a samu sawaba, su kaure, su nuna duk wanda ya hito ya ce zanga-zanga zai yi a jihar Kebbi, to bai cikakken ɗan jihar Kebbi na gaskiya ba. Shi yasa sun ka yake nan sun ka nuna ma idon duniya jihar Kebbi ƙasa ce ta musulunci, ƙasa Abdullahi Gwandu mai tausayi, waɗanda sun kasa abin da suka yi. Don matasan jihar Kebbi bai yabon kai ba, bai don ina ɗan jihar Kebbi ba, kowa ya san matasan jihar Kebbi sun san abin da suke yi, kuma su sun san duk hanyoyin da suka iya biyuwa domin a samu waraka da abin da ya taso. Don gabubuwa ta taso idan bai dan da sun kai hakan gaba jihar Kebbi an kai hito sai wani abu shi faru. Amma yanzu muna jihar Kebbi, ina mai tabbacin ba mu yin zanga-zanga, bai za mu yi ba, domin mun gano wannan zanga-zanga ba an shirya ta ne bisa turbalin gaskiya ba.
Na'am. To, masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausawa ke cewa laifin daɗi karewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattauna da Honorable Babangida Mai Gwandu Vice, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na gundumar Nasarawa da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Kar dai ku manta ku shiga cikin wannan tashar tamu da ke manhajar YouTube, ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A bisa ga haka ne muke ce muku ma'assalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.